Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, ba su daɗe da sake zama ba sai ga Maman Anas ɗauke da tiran da ke ɗauke da kwanukan abinci. Dama tun ɗazu da ta gama shirya shi, don haka ɗaukowa kawai ta yi daga kicin ba tare da ta wahala ba. Bayan ta aje sai ta koma ta ɗauko wani babban kofi rufaffe wanda ke ɗauke da ruwan soɓo tare da wani kofin kuma shigensa da ke ɗauke da ruwan sha. Can bisa tiran abinci dama akwai ƙananan kofuna guda biyu na ƙarau, ta aje komai a gabansu, sannan ta koma ɗakinta tana mai barin su domin su kammala cin abincin. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Mama Anas na ɓacewa daga fuskar su sai Mamman Abu Mamman ya kai wa tiran nan rida zuwa gabansa. Babbar langar da ke bisa tiran ya fara buɗewa inda ya arba da lailayen tuwon dawa ƙaura. Ga tuwon nan kwance gwanin ban sha'awa. Da ya buɗe kwanon da ke ɗauke da miya kuwa, ƙanshin da yi wa hancinsa sallama shine na miyar kuka ba haɗejiya wacce aka sharɓane da man shanu. Nan take sai ji miyau ya cika masa baki, sannan ya ji yunwar da yake ji kamar ta ƙara ta'azzara. Har ya kai hannu zai yanko loma sai ya ji Mamman ya damƙe masa wuyan hannu. Kai garaje ga dami, ko hannu baka wanke ba za ka fara yankar loma? Ya ƙara wannan maganar da dariya wacce Mudi yake jin kamar tana karta masa ciki. Kash, wallahi har ka bani tsoro. Mamman ya buga wani uban tsaki sannan ya faɗi wannan magana. Kai dai wallahi ban haushi ke gare ka, ko dai kana nufin tozarta ni ne? Babu wani batun tozartawa, kai ne dai kake neman tozarta kanka. Saboda soyayyar wata yarinya duk ka bi ka kiɗi ne kamar wani saurayi ɗan bana bakwai, in ji Mudi yana dai ci gaba da dariya cikin wa abokinsa ba'a. Saurayi ɗan bana bakwai? Wannan zance ma ya ƙara harzuka Mamman. To me yake nufi da wannan? Yana nufin ni ba saurayin ba ne? Ai kuwa ban taɓa yin auren fari ba. Ai har yanzu ni saurayi ne a leda. Ko yana nufin ya kira ni tuzuru ne? Tunanin da ya cika masa rai kenan a lokacin da ya duka yana wanke hannuwansa da ruwan buta. Bayan ya dawo ne suka duka suka lashe abincin nan tsaf har da su da kwanon miya. Kai, lallai Maman Anas ta iya miya wallahi, kamar ta san dama ina da sha'awar miyar kuka, in ji Mamman. Ni dai ba zan ce komai ba, kada in yi magana tawa ta yi zafi. Ga maciji ai ba zan nuna jansa ba, ai sai ka gaya mata da kanka ta ji. Ko dai in ce ta ƙaro maka tuwon ne? Dama na ji ta ce Zinatu ce ma ta kawo mata garin kukar nan a shekaran jiya. Mudi ya faɗi haka yana wani murmushin da ya kama da yaƙe a yayin da ya ɗauki kofi ya tsiya ruwan soɓo ya fara kurɓa. Bayan sun gama cin abinci, Maman Anas ta kawar da kwanoni sai suka kira ta ta zauna, suka bar duk wani wasa da barkwanci, suka tambaye ta abin da ta sani game da Zinatu. Gaskiya Zinatu ta shiga wani mawuyacin hali ne a sanadiyar matsa mata lamba da babanta ke yi mata. Ta fara magana shi ko Mamman ya yi kasake yana saurarenta kamar wanda ke ɗaukar darasu wajen wani babban malami. Ta ci gaba da magana da cewa, ni kaina ina tausaya mata domin tsohon nan ya hana ta sakat, kullum sai matsa mata lamba yake wai ta fito da mijin aure ko da da tsiya. To jiya ne da safe ta zo nan gidan da hawaye ta ce mana wai babanta ya kafe cewa zai haɗa ta aure da wani mutum da ta ce shashasha ne na gaske. Mama Anas ta ɗan saurara kaɗan da magana, ta kai hannu ta kawar da kofin ruwan da aka bari kusa da ƙafar kujera. To babanta ya ce ta ɓace yanzu, ba a san inda ta tafi ba, ko ta gaya maki inda ta nufa? Mamman ya tambaye ta da alamar damuwa sosai cikin muryarsa.
A gaskiya bata gaya mani matakin da za ta ɗauka ba, amma daga yadda na ga ta faɗa cikin takaici, na san komai na iya faruwa. Amma ko me kenan, na san abin zai warware, sai dai mu yi fatan Allah ya sanya kada shaiɗan ya jagoranci zuciyarta. Tana gama faɗar haka sai hankalinta ya koma zuwa ɗakin kwanciyarta, domin kuwa ta ji kukan ɗan jinjirinsu, alamar da ke nuna cewa ya farka daga barci ne. Dalil kenan ya sanya ta miƙe tsaye ta nufi ɗaki, ta bar mijinta da abokinsa zaune cikin jimamin matakin da za su ɗauka. Wohoho, Mamman Abu Mamman ya ƙuta, Mudi, Mudi, bari in gaya maka gaskiya, na kamu da ƙaunar wannan yarinya, bari in yi maka ta babban mahaukaci. A rayuwata ban taɓa zaton na taɓa shiga cikin shauƙin ƙauna irin wannan ba, don haka ba batun wasa ba, ka taya ni addu'ar Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin nan. Ɗazu na ga kana dariya, na san baka san yadda al'amarin nan ya yi zurfi kuma ya yi tasiri a raina ba. To yanzu na tarar da kai, kuma babu wasa a cikin batun nan. Komai ya zafi maganinsa Allah, ni kuma na sha alwashin taya ka addu'a. Bayan addu'a kuma zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin ka cimma burin kana alheri kan wannan yarinya. Babbar addu'a dai ita ce, Allah sanya a samu gano ta, kuma ina ganin ya dace gobe in ƙara ganawa da babanta. Idan ya amince sai mu ba da cigiyar batun ɓacewar tata a gidan rediyon mu. Ko ya kake gani? Ya yi tambayar nan a lokacin da ya kalli abokin nasa. Mamman Abu Mamman ya yi godiya ga abokinsa, ya yi sallama da shi, ya kama hanya zuwa gidansa. Ko da ya shiga motarsa sai yanke hukuncin tafiya a hankali maimakon ya yi gudu kamar yadda ya saba. Yana tunanin cewa idan ya yi gudu to komai na iya faruwa, domin zuciyarsa na ɗauke da nauyi mai yawa, gashi kuma dare ya yi. Masu saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.